Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Ya azumi, ya ibada? Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya sa muna cikin ‘yantattun bayin da za a ‘yanta a cikin wannan wata mai albarka, Allah kuma ya sa mu dace da daren Lailatul Qadr. So kamar yadda na alƙawarta, idan na samu comment wanda yake so in nuna mashi ko kuma in nuna yadda ake creating campaign a sa ad ɗin, so shi ne yau zan yi insha Allahu. Daga account ɗinka na bayan ka yi creating AdPay account, za a tura maka email ka yi accepting wannan invitation, Google Ads kenan za su tura maka. So bayan ka yi accepting wannan invitation, sai a ƙara tura maka da email irin wannan cewa ga shi nan ka yi, an baka, an yi linking ɗinka, ga account ɗinka nan da number da komai, sai a ce "You may visit your manage account." So wannan manage account ɗin shi za ka yi clicking, zai kawo ka cikin AdSense account ɗinka. So idan ya kawo ka, the first da za a tambaye ka shine za a ce kai creating new campaign. Ni za ku ga na riga na sanya because na riga na yi linking wannan account ɗin da wani. So yau zan nuna yadda za a yi creating campaign na yadda za a yi promoting app. Idan kana so ka yi promoting website traffic, kana iya ka taɓa website traffic, ga kuma sauran options nan wanda za ka yi wannan sa Google Ads. So ni dai yau zan yi nan inda aka sanya app promotion, shi zan yi promoting a Play Store. So ga nan abin da nake so shine app installs ɗin nan, saboda so nake a riƙa installing application ɗin. Nan kuma zan sa Android ne saboda application ɗin Android ne. Sannan nan abin da ake so, ana so ka yi linking app ɗinka na wannan Play Store. Sai ka sa app ɗinka kenan a Play Store, ko dai ka ɗauko link ɗin ka sanya ko kuma ka yi searching ɗin shi a nan wurin. So zan yi searching ɗin shi. Aha, wannan shine application ɗin da nake so in yi linking. So kun ga na yi searching ɗin shi, an je Play Store an nuna min, an yi man searching ɗin shi. Daga nan wurin kenan zan iya searching ɗin shi a Play Store. So nan wurin sai ka sa sunan campaign ɗinka, zan sa sunan app ɗin saboda in gane. So sai ka sanya continue. So za mu jira ya kawo. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kawo, yana loading. So kamar yadda kuke gani nan inda aka sanya an sa all countries. So ni kuma ina so in yi promoting ɗin shi ne a Nigeria kawai saboda services ɗin da nake providing na Nigeria ne. To sai in yi scrolling kaɗan. Nan language ka bar shi English, in kana so ka ƙara da Hausa kana iya kai searching. Amma dai zan bar shi English. So nan more settings kana iya ka bar shi haka nan, sai ka sa next. So kamar yadda kuke gani nan, wannan na farkon campaign settings ga nan ya yi ticking, saura budget settings. So sai ka duba ka ga shin a rana nawa kake so ka riƙa kashewa a budget ɗinka, 1,000 ne, 2,000 ne, 5,000 ne, 10,000 ne, duk sai ka sanya. For the sake of this tutorial zan sa 1,000 naira. Sannan nan zan bar shi a inda aka sa install volume ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan install volume ya kai ƙarshe, wannan chart ɗin ya kai ƙarshe. So idan na yi scrolling nan kuma an bar shi nan sabida account ɗin ko kuma email ɗin da na buɗe account ɗin na yi already, na taɓa buɗe Google Analysis da shi, so shi ne yake yi min selecting ɗin shi. Kamar yadda kuke gani, ga nan inda za a riƙa bani wannan, me yake da suna, za a riƙa bani datan mutane nawa suka yi install da sauransu. Nan wurin inda aka sa set a target cost per install, ka bar shi haka nan, sabida idan ka latsa shi, kun ga wannan install volume ɗin ya rage. Za ka iya sa kuɗi, so amma me za ka ga sun gaya maka cewa irin wannan application ɗin, kamar yadda kuke gani, a typical cost per install for other apps targeting your selected area shine 172 duk install ɗaya. Amma idan ka bar shi a yanda yake, sometimes za su ɗauki 20 naira, ya danganta da yanda app ɗinka ya yi wannan ranking. Sometimes 20 naira har 6 naira za su ɗauka, sai in ya yi ranking sama sosai shine za su ɗauki 172. So gara ka bar shi a haka sabida a samu a riƙa installing ɗin shi, tunda dai dama so kake kai promoting. So nan kuma nan za mu sanya duk wani informations na ads ɗin. Kun ga kamar nan ga ad nan ya fito, example ɗin yanda zai fito. So nan za ka sa headline, za ka sa headline kamar har guda biyar, yanda kuke gani headlines five ne, images za ka sa 20, description za ka sa biyar, sai video za ka sanya up to 20. So kun ga kamar yadda kuke gani nan ad strength ga shi nan an sa incomplete saboda ban cike komai ba. To zan yi pausing bidiyo don kar ta yi tsawo, sai in ciccike wannan information ɗin insha Allah. So kamar yadda kuke gani, ga shi dai na ciccike wannan ɗin Headlines ɗin da kuma descriptions. Za ka samu keywords wanda aka fi searching irin na related to content ɗin da za ka yi wannan da za ka yi advertising. Za ku gani ga su nan dai na ciccike, ga images nan na sanya 20, sannan kuma video na sa ƙwara ɗaya. Sannan kuma ga bayani nan yanda zai abin ɗin ad ɗinka zai kasance. Kun ga idan yana wurin discover, za a nuna ads ɗinka wurare da dama. Kamar yanzu idan yana wurin discover, ina zuwa, bari ina son waɗannan su fito. So yanzu dai idan kamar yana wurin discover, ga abin da za ku gani. Idan yana a Play Store, oh my God, Play Store, ga yanda zai fito nan wurin. Sannan kuma duka dai duk yanda yake, ga nan yanda zai fito. Idan a YouTube ne, yawwa, a Play Store, a inda aka sa new and update, za ka ga ga nan, gashi nan kuma daga sama in an yi searching irin wannan keyword ɗin haka da sauransu. So duka za a yi, suna sa shi a Play Store, suna sa shi a YouTube, suna sa shi a browser, sannan kuma suna sawa a wannan searching partner ɗinsu, kamar masu advertising haka, masu sa ads a site ɗinsu ko kuma a ko dai a site ɗinsu ko kuma a application ɗinsu haka da sauransu. So wannan shine yadda za ka yi setting wannan ad group ɗin. Kamar yadda kuke gani, an yi ticking na biyu. Zan yi scrolling kaɗan sai in gano inda zan sa next, zan sa next. Wannan HTML ɗin in kana da shi kana iya ka sanya, ka je ka yi code, sai ka zo ka sanya yadda kake so app ɗin ya yi, sorry, ads ɗin ya fito a wayoyin mutane. So daga nan idan kai scrolling, kun ga kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan review ne aka bani, ga sunan campaign ɗin na app ne kuma installing nake so a riƙa yi, ga budget ɗina, duk rana abin da nake so in riƙa kashewa, kuma ba za a caje ni fiye da haka ba. Wata rana ma zan kashe kaɗan daga haka, to wata ran wurin da aka samu kaman algorithm ɗin ya maido ads ɗina ya zama farko, so shi kuma za a kashe da yawa, sai a haɗa da na wancan ranan wanda ba a kashe da yawa ba. Kun ga nan duk za ku bar shi haka, sai kawai ku sa publish campaign. So da kun sa publish campaign, tunda dama can a wannan ɗinku, a AdPay ɗinku kun sanya kuɗi, kun sa kuɗi, da kuka sa kuɗi kun yi creating account, da kuka creating account kun sa budget ko 10,000 ko dubu kaza, kamar yadda na yi a bayani a wancan bidiyon. So nan kawai da kun sa publish zai fara publishing insha Allah. Za su yi viewing ɗin shi duka ad ɗin gaba ɗaya, da ad group da target da komai, duk za su yi viewing su gani. In ya yi lafiya lau za su yi approving, in bai ba za su yi suspending account ɗin. Kamar yadda kuke gani a nan baya, za ku ga an yi suspending account ɗina ƙwara ɗaya. Dalili shine saboda na sa hotunan da ba wannan related suke da application ɗin ba. So kun san su kuma Google suna da ƙa'idar su, so wannan shine dalilin da ya sanya suka yi min suspending. So yanzu kuma gashi na zo na ƙara creating wani account. Idan kana so ka ƙara creating wani account, za ka zo AdPay ɗinka, sai ka sa wannan, idan ka zo dashboard za ka clicking account, sai ka sa create account. Da ka sa create account, za a baka duk wasu information za ka cike. So a nan ne za ka sa budget ɗin. I think na muku bayani jiya amma ƙila ban nuna muku ba. Za ku sa sunan account ɗin, sannan za ku sa email address na account ɗin, za ku sa budget ɗin. Shi ne nake cewa za ka iya sawa duka kuɗin da ka sanya, idan 50,000 ka sa, in 200,000 ka sa, duk za ka iya sawa, ko kuma ka ɗibi kaɗan daga ciki. Kamar wancan account ɗin kun ga na sa 30,000 ne. So idan ka sanya, za ka sai selecting start date da kuma end date, sai ka sanya save and continue. So account ɗin zai creating, sannan kuma za a tura maka email a Google Ads kenan, za su tura maka email ga email ɗin nan da ka sanya kenan, sai kai approving wannan, kai invitation wannan kenan, kai accepting ɗin invitation ɗin. Idan kai accepting, za a saka kai setting two factor verification, saboda kowane email yanzu ana so a sa mashi two factor verification. So idan kai setting, sai a dawo, sai da ka dawo nan kai refreshing, za ka ga nan an maida shi budget, maimakon da kafin kai approving nan za a maida shi waiting for budget. So nan za ka ga an maida shi budget. So idan aka maida shi budget, za ka iya accessing ɗin shi a wannan a Google Play Console ɗinka. Za ka iya zuwa kai creating campaign a Google Play Console ɗinka idan har an maida shi budget. So wannan shine yadda za ka yi creating. Kafin in rufe wannan bidiyon, bari in ɗan nuna muku yadda za ku duba analysis ɗinku. Idan kuka tashi, kun ga kamar nan duka all categories ne. Nan kun ga wannan matter of VTU ne. Idan ka tashi kai clicking overview. So kun ga sabida yanzu na yi publishing ɗin shi, babu wani abun da aka sanya, amma idan na koma ga wannan, ga gudan account ɗina wanda na yi creating, wanda nake da Wanda nake advertising app ɗina na Matop Up, za ku ga gashi nan. Aha, za ku ga gashi nan. Kun ga ga nan per click 200 naira ne, amma average per click a duk click ɗaya za ku gani gashi wannan menene 24 naira ne. Sannan kuma an ɗauki kwana 3 ana yi cikin na huɗu, shi yasa kuka ga an ɗauki 6,000 daga kuɗin da na sanya, amma ba 6,000 ɗin suka ƙare ba. Kun ga cost per install yakan kama 99 naira, sannan na samu installation guda 61 cikin kwana 3 kenan. Idan na yi scrolling za ku ga ga wani analysis nan, Google search, wannan shine blue, za ku ga 51% ne. Sannan search partners za ku ga ga nan 47.5. Display, okay, sorry, display wannan network, wannan display network ɗin su ne waɗanda suke sa ads a blog ɗinsu ko kuma a apps ɗinsu. So shine nan an nuna shi 47%. Sai search partners gashi nan za ku ga 0.8. Idan kuka dudduba dai duk ga nan. Sannan kuma nan a Google search duk install ɗaya idan aka yi, a average kuɗin da ake ɗauka ana ɗaukar 31 naira. Sannan nan kuma a search partners ana ɗaukar 25. A display partners idan an sa a ads ɗin a blogs ko kuma a applications za ka ga ana ɗaukar kuɗin a 16.96. Idan kuma an sa a YouTube shi kuma duk installing ɗaya ana ɗaukar kuɗin a 98.22 naira. Sannan kuma nan gashi za ku ga yanda ake showing ads ɗinku. Kun ga blue ɗin nan shine a mobile phone, gashi nan kuɗin da aka yi cost shi ne suka ci kusan 6,017 naira. A tablet ga nan wurin orange ɗin nan, wai sorry, red ɗin nan, su kuma sun ci 29 naira. So kenan ba a duba tablet ba, computers ma babu kwata-kwata. So wannan shine ga impressions nan, nan cost ne, nan kuma click, so nawa aka yi clicking. Duka an fi amfani da waya, kun gani an clicking so 39. Idan kuka yi scrolling ga awa nan da day wacce ta fi abin aka fi wannan. Idan za ku lura wannan blue ɗin an fi impressions da yawa a wannan awa ɗin Friday 9 zuwa 10 na safe. So idan muka yi scrolling nan kuma za ka ga inda na sa ad ɗina, kun ga a Nigeria ne. Sannan kuma inda aka fi wannan impressions ne wannan Federal FCT kenan, Abuja. Sannan ga Lagos su ma suna yi, sannan ga Port Harcourt suna yi. Idan za ku lura duk garuruwanmu na arewa ba su cika yi ba sosai. Za ku ga nan mutum biyar ne, nan mutum bakwai haka da sauransu. Wai sorry, impressions biyar, nan mutum bakwai. Kun ga nan Jigawa mutum biyar, Katsina mutum biyar, ga su nan dai duka nan Zamfara mutum biyu, Sokoto mutum shida da sauransu, Kebbi mutum uku, duka dai ga su nan Kaduna duka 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 duka, ga Yobe mutum ɗaya, Borno mutum 13. Amma dai a Abuja kun ga akwai an samu impressions 2005. Sai a Ogun State, ba Lagos ma ba ne kenan, an samu 36. Lagos an samu 3899. Duka dai duk ga su nan ko ina in ka duba impressions ɗin da sauransu. Idan kana so ka duba sauran budget ɗinka, za ka je ka duba, ka yi searching, ka taɓa nan inda aka sa all campaign, za ka ga inda aka turo maka account. So ga account nan wurin, idan ka yi clicking wannan account ɗin za ka ga performance, za ka ga budget, in ma kana da notifications duk za ka gani. Kamar yanzu kun ga na yi clicking budget, so idan ya gama loading za ku ga kuɗin da aka kashe mani a duk rana haka da kuma wanda aka ɗauka. Za ka ga an ɗauka da yawa. Idan misali ka sa 2000 per day, za ka ga an ɗauka 2000 ɗin, za a ɗau 2000 ɗin. So amma idan ba ka kashe 2000 ɗin ba, za a bar ta sai wata rana ne radda aka samu da yawa sai ka kashe. Da kun ga wannan account ɗin na sa 30,000, ga sauran kuɗi na nan, remaining account budget saura 23,208. Sannan na yi spending 22%. Na fara shi ne 28 March ɗin nan, yau muna 30 ga wata. Sannan kuma ga daily budget ɗina 2000 naira. So duk idan aka duba kullum za su ɗauki wannan 2000 naira, amma wataƙila wata ran in kashe 100 naira, wata ran in kashe 500 naira. So sauran remaining balance ɗin suna nan. Radda za ka zo aka samu mutane da yawa, ba za su bar mutanen su tafi ba, sai a ɗauko wannan sauran sai a yi adding ɗinsu don a yi installing. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro, mu kasance a wata bidiyon insha Allahu, amma ku yi man comment da question ɗin da baku gane ba ko kuma wata bidiyo da kuke so mu yi maku next insha Allah, ko kan marketing ne ko kan business ne da sauransu. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro, mu haɗu da ku a wata bidiyon insha.